Da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Kusa Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mun tsaya ne a inda muke jin Allah ya haɗa Baba Malam da shahararren ɗan siyasar nan wanda ke riƙe da muƙamin kakakin majalisa ta jihar Zamfara. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Aminu Gusau ba su haɗa komai ba, sai dai sun taɓa haɗuwa yin makarantar allo a nan garin Bichi, Kano. A talabijin ya ga Malam Yunusa, yana ganin sa ya gane sa, domin a lokacin ba wanda bai san Yunusa Bazanga ba. Ya yi tattaki har gida ya je ya same shi, suka yi zumunci da tambayar bayan rabuwa. Aminu ya sanar da shi bayan sun yi sauka ya yi karatu shi ma har matakin masters, sannan kuma sai ya faɗa siyasa. Daman gidansu gidan 'yan boko ne da kuma tsofaffin masu kuɗi. Da yake a wancan zamani karatun allo yana da daraja ba kamar yanzu ba. Domin yawanci manyanmu na yanzu idan za su baka tarihinsu za ka ji cewa sai da suka fara da karatun allo kafin su dawo su ɗora na boko. Aminu ya ji mamakin ganin yadda Malam Yunusa ya koma, sannan ya ƙara yarda ma kansa yana nan bai sauya ba tunda ya iya barin garin Madina ya zo ƙasarsa yana wahala. Daga nan zumunci ya fara har ya kawo iyalansa Hadiza da ɗansa ɗaya mai suna Sa'idu mai kimanin shekaru 15 a lokacin. Tun ganin farko da Yunusa da Zainab suka yi ma Sa'idu ya shiga ransu matuƙa, suna son yara, suna kewarsu, sai dai Allah bai ba su ba. Sannan ga Hadiza mai kunya da karamci. Sa'idu shi ma yana son zuwa gidan Malam Yunusa ko domin ya ga dabbobi, ƙaunarsa a cikin ransa yake. Ranar har ce Malam Yunusa ya, "Baba, ina son ka bani rago in na ƙara girma na kula da shi." A lokacin a gaban dukkansu ya faɗi magana. Malam Yunusa ya dafa kansa cikin ƙauna ya ce, "Insha Allah wata rana kai za ka kula da su Sa'idu. Fata na ka dage da karatu." Wannan magana ta saka Sa'idu farin ciki, kuma abinka ga yaro ya riƙe maganar a kansa. Tun daga ranar yake murna yana faɗin in ya girma zai zama mai kula da raguna, kowa ganin shirmen shi yake da yarintar shi. Duk da a lokacin Zainabu za ta girme wa Hadiza, ita Allah ya bawa haihuwan da wuri. Tana da ƙananan shekarunta amma sun zama ƙawaye tunda Zainabu bata san kowa a garin ba, sai suka zama kamar 'yan uwa. Ko da yaushe suna ziyartar juna, sannan Sa'idu duk ƙarshen sati wajen su yake. Ƙaunar yaron ta fara tuntuni, sannan ƙauna Allah shi ke haɗa mutum da mutum. Akwai ranar da Malam Yunusa suna magana da Aminu, ya kalle shi yana faɗin, "Aminu, ina ƙaunar Sa'idu, ina jin sa kamar ɗan cikina, ina ji kamar ya zauna da ni har abada." A lokacin Aminu dariya yayi ya dafa kafaɗar Malam Yunusa yana faɗin, "Haba Yunusa, ai ni da kai mun zama ɗaya. Wallahi har raina na yarda da wannan ƙaunar da ke tsakaninka da Sa'idu. Dama Hadiza na da juna biyu, sai ta haifa mana wani, kai kuma ku riƙe Sa'idu kai da Zainabu har abada. Na tabbata ko bayan raina Sa'idu zai fi alfahari da kai fiye da ni." Wata magana ce da Malam Yunusa ya ɗauke ta kamar faɗi ce, sai dai ba haka ba ne. Har zuciyar Aminu haka take. Malam Yunusa bai tabbatar ba sai da Aminu ya tara duka 'yan uwansa ya faɗa musu, ba wanda ya gaddama sanin waye Malam Yunusa. Shi yasa kowa ya na'am da batun. Hadiza ma bata kawo damuwa ba, mace ce mai kunya da kawaici. Duk da kasancewarta bazamfara gaba da baya. Malam Yunusa ya yi kukan murna a ranar da Aminu da Hadiza suka ɗauko Sa'idu da duka kayansa suka kawo masa shi har abada, shi da Zainabu. Sun kasa daina kuka, suna ganin kamar mafarki ne, sai dai a zahiri. Sa'idu bai damu ya saki jikinsa sosai saboda dabbobi, daman ya fi son gidan Baba Malam, kamar yadda Sa'idun shine mutum na farko da ya fara faɗa mai wannan sunan, kuma yake bin shi yake alfahari da shi. Abu kamar wasa ƙaramar magana ta zama babba. Sa'idu ya dawo hannun Malam Yunusa da matar shi Zainab. Abin tsautsayi, cikin da Hadiza ta samu ta haife shi ba rai, amma duk da haka ba su damu ba. Sa'idu ya ci gaba da zuwa makarantar boko, sannan kuma Malam da Zainabu suna karantar da shi karatun addini a cikin gida. Sannan suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen tarbiyyarsa da riƙe amanar da aka ba su. Wajen uku Hadiza na haihuwa ba rai, sai a na huɗu ta tsaya, mace ce mai suna Hafsa, sunan mahaifiyar Aminu ce. Suna ce mata Husai, sai kowa ya samu nashi. Sa'idu na zuwa ganin su lokaci bayan lokaci, kamar yadda su ma ba sa gajiya da ziyartar juna. Tun a lokacin tana yi ma Malam Yunusa tayin 'ya'ya domin ya ƙara aure ko zai samu haihuwa, sai ya ce a'a, domin Zainabu na da ƙima a wajensa. Sannan ko da an mai maganar haihuwa sai ya ce Sa'idu ya ishe shi rayuwar duniya da lahira. Saboda irin ƙaunar da shaƙuwar da ke tsakaninsu, suna ba shi dukkan wani gatan duniya. Sai dai suna ƙoƙari wajen kula da tarbiyyarsa. Cikin ikon Allah, kamar yadda Malam Yunusa ya ce haihuwa ta Allah ce, hakan ce ta kasance, domin Sa'idu ko shekara 3 bai yi ba da dawowa hannunsu ba Zainabu ta samu ciki, kuma haihuwarta na farko ta haifi namiji. Malam Yunusa ya saka masa suna Usman Umar bin Yunus. Ko da Zainabu ta haihu maganar ɗaya ne, Sa'idu ne babban yaro na, domin kafin na samu Umar, Sa'idu na samu. Duk da mutane sun san ba ɗansa ba ne, amma suna girmama ƙaunar da ke tsakaninsu. Kuma ko da suka samu nasu babu abin da ya sauya daga soyayyar da suka yi mai. Yayin da Aminu daga sai Hadiza bata ƙara ko ɓarin wata ba, kuma ba su damu ba.
Tunda ɗa daga Allah ne, sun tabbatar Sa'idu ya yi dace da iyaye na gari, kuma ko bayan ransu wata rana zai yi alfahari da hakan. Tun daga lokacin haihuwa ta buɗe ma Hajiya Babba, daga Umar ta zo ta yi Nazir, wanda tsakaninsu ba nisa. A lokacin kuma Malam Yunusa ya ƙara aure, shi ma ba shi matar aka yi, sun je da'awa garin Tsafe a nan jihar Zamfara. Gidan malamin da suka sauka, Malam Hamza ya ɗauki ‘yarsa ƙwara ɗaya a cikin jerin ‘ya'yansa Uwani ya ba ma Yunusa. Shi kuma ba zai iya bijire masa ba, ya karɓa hannu bibbiyu. A can aka ɗaura aure, sai dai ya dawo da mata kawai, sannan bai samu matsala da Zainab ba. Ta karɓi Uwanu hannu bibbiyu, suka ci gaba da zaman amana. Ko ita daga baya ta san ba malam ya haifi Sa'idu ba. Shi ma sai da ya faɗa mata ta yarda. Amma tana girmama wannan ƙaunar daga malam ɗin har Zainabu da ‘ya'yanta ba su da magana sai ta Sa'idu. Ko ina ka je a gidan nan sai Sa'idu. Wannan ƙaunar daga Allah ne. Haka rayuwa ta gangara da daɗi ba daɗi. Malam na ci gaba da neman sani da da'awa. A lokacin Aminu Gusau aka yi canjin gwamnati, bai samu kakakin majalisa ba, sai aka naɗa wani. Daga shekarar kuma jinya ta kama sa na ciwon ƙafa. Daga sama-sama sai abu ya zarce baya iya tashi, sai dai a kwantar a tayar. Jinya ta yi jinya, an yi maganin asibiti, an yi na gargajiya, duka ba a dace ba. Sai da duka abin da Alhaji Aminu ya tara ya ƙare. Malam bai zauna ba, shi ma duk inda ya ji wani magani zai amso shi. Sai dai ita ƙaddarar Allah daman ɗaya ce, komai tsallen tsallen bawa bai isa ya guje mata ba. Aminu Gusau ya rasu lokacin da jinya ta ƙarar da komai, ya rasu ya bar matarsa Hajiya Hadiza da ‘yarsa Husai da Sa'idu. Ko kafin rasuwarsa ya ƙara jaddadawa Malam Sa'idu nasa ne har abada. Wannan karamci na Aminu har ya koma ga Allah ba zai manta ba. Ya so ya ɗauko Husai da Hajiya Hadiza ya riƙe su, sai ‘yan uwan Aminu suka roƙa alfarma ya bar musu riƙon su, sai ya ƙyale musu tunda karamcin su gare shi mai girma ne. Gidan yayan Aminu Hajiya Hadizan ta koma da zama, ita da Husai, ba ƙyashi ba hassada, riƙo na tsakani ga Allah. Sa'idu lokacin yana makarantar kwana ta Hassan Gwarzo da ke Kano, Aminu ya rasu. Sai da ya dawo ya yi ma iyayensa gaisuwa. Kowa ba shi yake tausayi ba, domin kuwa cewa ake Aminu ya yi ma Sa'idu gata, domin uba irin malam abin alfahari ne, cikakken ɗa ne. Tun rasuwar Aminu garin Gusau ya fita kan Malam Yunusa. Ba tare da shawarar kowa ba fara binciken yadda zai tashi daga garin da yake tuna mai da adalin amini kamar Aminu. Ba daɗewa ba ya samu cikakken bayani kan garin Gumel da yadda suke da amfanin gona da sauran ci gaba. Ba daɗewa ya mallaki fili a wannan anguwa ta Zango, ya fara gini iya adadin inda za su zauna. Sannan ya samar da ƙaton fili domin kiwo. Ya yi alƙawarin Sa'idu sai ya zama wani abu, sannan yana da burin cika mai wannan burin nasa. Dawowar Malam Yunusa garin Gumel bai ma Hajiya Hadiza daɗi ba, saboda ta saba da Hajiya Babba sosai. Sannan Husai ta saba da su Umar, amma ba ta da yarda za ta yi tunda a nan ɗin ma ba wahala take ba cikin ‘yan uwan Aminu. Sun riƙe su tsakani ga Allah, duk da ita ma duk na gida ne. Shekarun da suka shuɗe masu yawa, sannan sun zo da nasarori da dama da kuma akasinsu. Sa'idu ya gama secondary school ya faɗa jami'ar garin Dutse, yana karantar agric, abin da ya shafi noma da kiwo. Ko a lokacin gidan gonar Baba Malam da ke kusa da su Sa'idu ke da alhakin kula da su. Haka Allah ya yi shi, zama cikin dabbobi su ne ke saka shi nishaɗi. Sannan a garin ba wanda ya san Sa'idu ba yaron malam ba ne. Sannan kowa ya ɗauka yake shi ne babba, sannan su Umar duk ƙannensa ne. Malam bai yi ƙasa a gwiwa ba, a nan ɗin ma ya ci gaba da karantarwa. Ya haƙura da neman ilimi ya zauna yana karantar da duk ɗaliban da ya zo wajensa neman ilimi. Sannan bai daina zuwa da'awa ba, duk inda za a je da shi ake zuwa. Zuwa lokacin malam ya ƙara auren 'yar nan garin Jigawa, Hajiya Nasara. Ita 'yar masu kuɗi ce, sannan zuwa lokacin gidan malam ya fara cika da 'ya'ya kamar yadda yake fata. Sannan bai manta da Hajiya Hadiza da Husai ba. Lokaci bayan lokaci suna zuwa, su ma suna zuwa. Sannan babu abin da suka nema suka rasa na ɓangaren rayuwa. Bayan shekaru 30, ci gaba da nasara rayuwa da rashi da samu ba wanda Baba Malam bai gani ba. Ya samu nasara ya ɗaukaka ba ma Najeriya ba, duniya gaba ɗaya ta shaida iliminsa da sadaukarwarsa kan ƙasarsa. Zuwa lokacin hatta ƙasar Saudiyya ta san da zamansa. Ya san manyan mutane masu sarauta da masu dukiya. Ya san manyan malamai kala-kala ta dalilin jajircewarsa da kuma dattakunsa. Zuwa lokacin bai san adadin ɗaliban da ya riƙe ya karantar ba kuma ya taimaka musu suka zama wani abu ba, bai sani ba. Sai dai burin ya cika, ya amfanar da iliminsa ga al'ummar ƙasarsa kamar yadda yake fata. Yayin da rashin amini kamar Alhaji Aminu, sannan kuma sun yi rashin Hajiya Hadiza, kansa ce ta kashe ta, sannan sun aurar da Husai tana Jordan da zama ita da mijinta da iyalanta, wanda ya kasance ambasada ne mai wakiltar Najeriya a ƙasar nan. Sannan kuma burinsa ya cika, Sa'idu ya zama jigon da yake alfahari da shi har yau har gobe. Sa'idu ya yi karatu har matakin masters.
Akan abin da ya shafi sanin noma da kiwo. Sannan bai san adadin kwasa-kwasan da ya halatta akan abin da ya shafi abin da yake so ba. Sannan bayan haka shi ya ba ma Baba Malam shawarar siyan wani ƙaton fili a farkon gari da ke Haɗeja Road, inda suka samar da gidan gona, babu abin da babu na kiwo a wajen. Ƙaton fili ne mai kama da alƙarya guda. A baya iya dabbobi ne, yanzu kuwa da aka ci gaba har da kaji ne da talo-talo, komai babu abin da babu. Sannan kuma an faɗaɗa abin har da ofis a ciki wajen, sannan akwai ma'aikata masu kula da wajen da masu ɗawainiyar kwashe ƙwaƙwayen in kaji suka yi. Sannan babban gidan gona ne da kaf garin Gumel ba kamar sa da kewaye. Gidan gonar Bazanga. Babu wanda bai san da zamansa ba. Sannan Sa'idu shi ke da alhakin kula da komai na dukiyar Baba Malam. Sannan ɓangaren gonakinsa Sa'idu ke da alhakin kula da komai. Daga ɗaukan masu noma, biyan su, cire amfanin gona, fitar da zakka, komai na hannunsa. Baba Malam abu ɗaya ne ke gabansa, yakan koyar da ɗalibai kaɗan daga abin da ya sani, amma gaba ɗaya alhakin kula da dukiyarsa da komai yana wuyan Sa'idu ne. Tare suka yi wahala, sannan kusan kula da komai da dukiyar ta haɓaka jajircewar Sa'idu ne. Har zuwa wannan lokaci sunan Sa'idu na a gaba a bakin Malam kafin 'ya'yansa. Baba Malam ya yi ma Sa'idu auren farko da Hadiza, haifaffiyar garin nan Gumel ce, sai dai marainiya ce, ba ta da uwa ba uba, ba wani cikakken dangi. Labarin ta ya ji ya tausaya mata. Tana daga cikin marayun da suka samu tallafi daga ƙungiyarsu na Ahlus Sunna. Sa'idu tun da yake bai taɓa saɓa wa maganar Malam ba, gaba ɗaya rayuwarsa ta ƙare ne a yi masa biyayya, da hannu bibbiyu ya karɓi Hadiza. Bayan Baba Malam ya gina mai filin da ke kusa da shi, daman tun da ya siye shi da sunan Sa'idu ya siya halak malak. Shekarar su 5 da aure har sun samu ƙaruwar 'ya'ya biyu, Jafar ne babba, sai Jadwa, sai kuma ta zo ta yi Jalila. Daga nan ne ya ƙara aure da Balaraba, ‘'yar uwarsa ce daga Gusau, daga dangin babansa, suka aura mai ita, ta zo suka haɗa kai da mamanmu suna zaman lafiya da juna. Sannan daga gefe ɗaya ma Malam ya ƙara aure da Mariya, ita ce yarinya cikin matansa, ita ce ‘'yar garin Dutse a nan, ita ma kakanta malami ne. Sun gaji arziki da malinta, ita ma ya zo ya haɗa ta cikin matansa, ta shiga zazzagawa ‘'ya'ya kamar yadda gidan Baba Malam ya cika da wadatar ‘'ya'ya. Haka gidan Baba Sa'idu, wanda suna ne da su Umar da suka saka mai kuma ya be shi. Shi Allah ba sa haihuwar akai-akai ba kamar mahaifinsa ba da su biyu kaɗai ya haifa. Sannan sunan Sa'idu ba a rayuwar Malam Kabba duka ahali da zuri'arsu wannan ƙauna tsakanin Baba Malam da Baba Sa'idu daga Allah ne, ƙauna ce duk da hassada da ƙyashi sai ka bar su. Sun haɗe sun zama abu ɗaya har gobe. Baba Malam Sa'idu ne a gabansa, duk kuwa da 'ya'yansa sun girma, amma bakinsa sai ya ambaci Sa'idu kafin su, kamar yadda shi ma Baba Sa'idu duk rayuwarsa bai da wani abin duba wanda ya zame mai madubi, wanda shi yake kallo a matsayin komai da ya taka na rayuwa. Sannan yana mai ƙauna, ƙaunar da ko mahaifinsa da ya kawo shi duniya baya mai kwatankwacin ƙaunar da yake wa Baba Malam. Ita ƙaunar junansu daga inda Lahi ne. A yanzu kimanin matan auren Baba Malam huɗu cif, ya riga ya rufe ƙofa, sannan da albarkar 'ya'ya guda 20 duk daga jerin ɗakunan matan nasa. Hajiya Babba ke da shida daga ɓangaren ta bayan Umar da Nazir, sai da aka auro Hajiya Uwa kafin ta sake haihuwar Nasir. Daga shi sai Aisha da Abida, sai ƙaramarsu ta baya-baya ce ta ƙarshe kuma auta Hannatu. Sai Hajiya Uwa da ke da guda biyar ita ma. Babba shine Nazim. Su Nasir sun girme masa saboda sai da suka dawo Gumel da ɗan daɗewa ta haife sa. Sai Uzairu da Umaimatu, sai Shamsu ta autarta Nazifa wacce ke garin Abuja ita da 'ya'yanta. Umaimatu ma saboda ba ta da lafiya ne, amma a ƙa'idan gidan Malam ba kya wuce 18 yake aurar da ke, mazan yaransa ne ke karatu mai zurfi. Sai Anti Nasara, ita ma 'ya'yanta biyar, Fatima ce babba, sai Aƙila, sai Ikram, Aƙilu da Zubairu. Su ne yara matasa, sai Anti Amarya, ita kuma tana da yara huɗu. Jidda ce babba, sai mai bi mata Sadiya, sai Sa'adatu, ƙaramarsu kuma Sabihatu. Hajiya Babba ta gama aurar da duk mazan 'ya'yanta. Umar shi ne babba, yana Madina. Shi tun farko bai yi rayuwarsa a nan ba. Yana gama secondary school ɗinsa, Baba Malam ya tura shi Madina wajen abokinsa da suka yi karatu tare a Madina, Khattab, wanda yanzu yake kasuwancinsa a can Madina. Balarabe ne asalin haifaffen garin Ma'aiki, wato Madina. A can ya yi digiri ɗinsa na farko kan Islamic Studies, sannan ya yi masters ɗinsa kan Qur'ani and Islamic Study. Domin shi Umar irin mahaifinsa ne, tarin baiwa da kuma ɗaukan karatu kowane iri ne. Shi ma a can haka ya fita zakka a cikin sa'anninsa. Sun riƙe su a can yana musu koyarwa, sannan tuni ya samu lasisin zama a can ƙasar Madina. Ya aure da Sakina, diyar yayar Anti Amarya da ta riƙe ta a hannunta. Bayan mahaifinta ya rasu shekaru 5 kenan, amma ba ta taɓa ko ɓari ba. Sannan da farko a nan Gumel ɗin ta fara zama, sai da ya sa mata lasisin zama a can ƙasar, kana ya zo ya ɗauke ta. Umar shi mai arziki ne, sai dai komai ya samu na iyayensa ne da 'yan uwansa, sannan yana yi ma addinin Allah hidima. Shi ya rinƙa aiko da kuɗi aka gina wannan masallaci, sannan aka sabunta gidansu da kuma gidan Baba Sa'idu. Sannan ginin gidansa kuma baya nan aka fara har aka gama, duk alhakin kula da komai Baba Sa'idu ne da ya zame musu wani jigo, kuma babban yaya shi yake turo ma Shi kuma sai wakilta Jafar da Nasir, saboda shi ma akwai wasu ayyukan a gabansa. Umar bai cika zuwa ba, sai dai waya, in ya zo ma ya daɗe ƙarshen shekara, in kuma ta kama ya zo ɗin yakan zo ya yi kwana 3, 4 ya koma. Gaba ɗaya rayuwarsa a Madina ce, a can ya faro ta kuma a can zai ƙarashe ta, domin har gidan zama ya mallaka a nan kusa da Jami'ar Musulunci na Madina. A farko a cikin jerin gidajen malamai na cikin makarantar ya fara zama, sai da Umar mai ƙoƙari ne, tuni ya yi fafutuka ya mallaki nashi da taimakon uban da yake da shi a can, wato Abu Khattab. Sai Nazir wanda shi ɗan boko ne, ya yi daga karatunsa har matakin masters, yanzu yana Lagos yana aiki da hukumar tattara haraji na ƙasa, Federal Inland Revenue Service. Yana da matar aure ɗaya mai suna Hidaya da 'ya'yansu biyu. Matarsa ita ma 'yar boko ce, 'yar gidan masu kuɗi ce, babanta ya riƙe alƙalin alƙalai na ƙasa gaba ɗaya, shi yasa rayuwarsa kamar ba ɗan malam ba, cikin boko da wayewa shi da 'ya'yansa. Yana zuwa gaida iyayensa, amma matarsa bata cika zuwa Gumel ba sai ya zama dole. Sai Nazir da ke matsayin likitan yara, yana aiki a nan asibitin gwamnati na garin Gumel. Bai jima da aure ba, lokaci ɗaya suka yi aure da Jafar ɗin Baba Sa'idu. Shi ma ya yi karatu abin da ya shafi harkar tattalin arziki ƙasa ya karanta, sannan zo yana aiki da wani kamfani na sarrafa takin zamani. Gefe ɗaya yana taimakawa Baba Sa'idu kan harkar gidan gona. Aisha da Abida ba su yi aure ba, sai Hannatu. Aisha tana daga cikin waɗanda za a aurar da su wannan shekarar. Sai ɗakin Hajiya Uwa, Nazim yana ABU Zaria inda yake masters ɗinsa, shi da Uzairu da ke matakin digiri ɗinsa. Nazifa ta yi aure, Maimatu na nan, sai Shaima'u, sai Shamsu da ke gab da kammala secondary school a lokacin. Sai ɗakin Anty Nasara, Fatima ta yi aurenta a nan garin Dutse, sai Aƙila da ke aure a Katsina a cikin masarauta, sai Ikram wacce ita ma tana cikin amaren da za a aurar da su a lokacin, sai Aƙilu da Zubairu da ke matakin SS1 a makaranta da yake ba su da nisan haihuwa nan kusa-kusa, sai Anty Amarya, ita ma Jidda na gidan aurenta a nan Kano, sai Sadiya da ita ma tana cikin amaren wannan lokacin, sai Sa'adatu sa'ar Hannatu ne, sai Subai'atu ‘yar kimanin shekaru 10 da wani abu. Ba zan ce gidan Baba Malam ba a zaman kishi ba, a'a, ana kishi sosai don takun saƙa, amma a cikin ilimi da hikima. Baba Malam tsaye yake kan gidansa da tarbiyyar ‘ya'yansa, sannan Hajiya Babba ta ɗauki wannan girman da ya bata, duk matar da zai aure ya sanar da ita ta bi shi ta mai biyayya kamar yadda za ta yi ma Hajiya Babba. Tsakanin Hajiya Babba da Hajiya Uwani sun fi shiri, hatta ‘ya'yansu ma sun fi jituwa. Duk da 'ya'yan gidan gaba ɗaya a haɗe suke, ba su da rabuwan kai. Sannan Anty Nasara ta ware kanta daga ita sai 'ya'yanta, yayin da ita ma Anty Amarya ta ware kanta. Duk inda Anty Nasara ta so su haɗa kansu kamar yadda su Hajiya suka yi, sai Anty Amarya ta ƙi ba da dama. Ta nuna kowa tashi ta fishe shi. In ma akwai wacce kishinta ke bayyane a fili, Anty Amarya ce. Tana taƙama ita amarya ce, sannan haka Allah ya yo ta. In ba ta yin ka ba ta iya ɓoye maka don ka ji daɗi ko a cikin 'ya'yan gidan ba kowa take yin sa ba. Shi yasa kowa ya san inda ya ajiye ta. Duk da auratayya ya shiga tsakaninta da Hajiya Babba, ba sa shiga harkar juna. Hajiya ta kama kanta ta ja girmanta. Dole Anty Amarya take bata wannan girma a matsayinta na uwar gidan Malam kuma uwa ga manyan 'ya'yansa. Auren Umar da Sakira rana tsaka ne, domin ba wanda ya yi zato ko tsammani. Sai dai kuma da ya furta ko Hajiya Babba bata kushe zaɓinsa ba, amma ranta bai so ba ya nema da ya nema daga waje. Ita kuma har cikin ranta ta so a cikin manyan 'ya'yan Baba Sa'idu ne. Sai kuma hakan ta faru. Ko Malam bata furta mai bata son ba, shi ma a ransa ya so hakan. Har yau har gobe auratayya tsakanin 'ya'yansa da na Baba Sa'idu bai shiga ba, duk da yana da burin haka, sai dai bai yi ma 'ya'yansa maza auren dole. Sanin halin rayuwa kada a zo a samu matsala. Sai dai shi yake ƙoƙarin zaɓa mata inda ya dace da su, tunda su tun daga matakin haihuwarsu har girmansu suna under control ne. Kuma har yau har gobe 'ya'yansa suna alfahari da zaɓinsa. Sannan idan ya kai suna alfahari da su saboda sun samu wadataccen ilimi da tarbiyya. A gidan Baba Sa'idu ma akwai mata guda biyu, Hadiza da yara ke kiranta da yaya, sai Balaraba da yaran ke kiranta mamanmu. Saboda gaba ɗaya yaran da nata da ba nata ba duk ɗaya ne a wajenta. Ita ce komai nasu, ita yaya kamar 'yar kallo ce a cikin gidan. Yaya na da 'ya'ya bakwai, Jafar ne babba, sai Jadwa, sai Jalila, sai Jamila, sai Jawahir, sannan Amina, sai Jawad. Ɗakin mamanmu kuma 'ya'yanta biyar, Zulfa ce babba, sai Fatima, sai Zulaihat, sai Zinatu, sai ƙaramarsa Hamida. Jadwa tana auren yaron Gwaggo Husai, ƙanwar Baba Sa'idu da ke can Jordan. Tana can ita ma, sai Jalila da ke auren abokin aikin ya Nazir wanda sun zo tare ne ya ganta ya yi ma Malam magana. Aka bincike aka gano nagari ne aka bashi. Tana can Lagos ɗin da zama duk da shi ma ɗan jihar Kano ne. Sai Jamila da ke Gombe tana auren wani controller, ma'aikacin custom ne.
Sai Jawahir da ta tafi Gusau tana auren yaron wan baban Baba Sa'idu. Ita auren gida ta yi tana can Gusau, ba kasafai suke zuwa gida ba. Baba Malam ya hana sai da wani dalili mai ƙarfi. Sai Zulfa ita ma tana Zaria tana auren wani lecturer ne. A wajenta ma su Nazim suke zaune tunda suna cikin jerin gidajen malamai ne a ABU Zaria. Sai Zahra da ke Port Harcourt tana auren wani mai kwangilar titin sama ne. Sai Zulaihat da wannan lokacin ne za a aurar da ita. Sai Zina mai bi mata, sai Hamida wadda tsakaninta da Amina wata 3 ne. Amina ce aka fara haihuwa sannan Hamida. Rayuwar gidan Baba Sa'idu kamar rayuwar gidan Baba Malam ce, domin komai tare suke gudanarwa, sannan gaba ɗaya doka da tarbiyyar lokaci ɗaya take aiki. Ba ma haka ba, Baba Sa'idu tarbiyyar Baba Malam ne, shi yasa baya tsallake maganarsa balantana iyalansa. Ba za a ce duka gidajen yaran ba sa samun sakewa ba, a'a, sai dai ba irin sakewan nan ta 'ya'yan da suka samu gata mai yawa ba. Suna cikin jerin 'ya'ya masu samun komai na rayuwa, cima mai kyau, sutura mai kyau, komai tare Baba Malam ke gudanarwa, ba nuna bambanci. Gaba ɗaya makaranta ɗaya suke yi, manyansu da yaransu. In sallah ta yi kaya iri ɗaya ma kuma duka malam zai ba da umarnin a siya, baka taɓa nuna wani bambanci tsakanin gidansa da na Baba Sa'idu. Suna samun ilimi sosai da tarbiyya. Mata ba sa riƙe waya sai a gidan miji. Wani daga cikinsu tun kan su Jaduwa ba wacce ta taɓa tsayawa da wani namiji a waje da sunan zance, sai wanda zaki aura za ku zauna a falon Baba Malam ko falon Baba Sa'idu, inda suke zuwa daga makaranta sai gida, shi ma mota ce ke kai su ta dawo da su. Ba sa ma fita ballantana har wani ya tare su, su rayuwarsu tana cikin gida ne. Sannan gidan Baba Malam da Baba Sa'idu ba a kallo, ba masu da kayan kallo saboda gidan mahaddata ne, ba a saka musu abin da zai ɗauke musu hankali. Sannan akwai girmamawa na gaba da kai, ba rashin kunya, ko yaro ko kwana ɗaya ya baka dole ka kira sa yaya, kuma dole ka girmama sa, kuma dole in ya maka hukunci ka karɓe shi. Haka suka taso tun daga kan tushen manyansu har kawo yanzu. Suna girmama juna da ganin darajar junansu. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.